Masu kallon Afirka TV 3 ko ina faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin shiri na musamman wanda muke tattauna abubuwa masu matuƙar mahimmanci waɗanda mu'uzami a nasiha ne da kuma kira zuwa ga al'umma domin a gyara wata baraka da rashin gyara ta ka iya haifar da mummunar matsala. Shiri na musamman yau ya sake, ko in ce ɗoriya ne akan shiri na musamman da muka fara ranar Alhamis da babban malaminmu Sheikh Abubakar Kyari Muhammad, a watan babban jagora na cibiyar Imam Malik, babbar cibiya da take a Maiduguri a babban birnin jihar Borno a tarayyar Najeriya, wanda wannan cibiya take kunshe da rukuni daban-daban, ciki har da makarantu, wanda a ɗaliban wayannan makarantu wasu sun zama likitoci, wasu sun zama injiniya da sauransu. Malam kuma shi ke jagorancin wannan cibiya. Yan uwa masu kallo, idan ba ku manta ba, tattaunawar mu da malam a ranar Alhamis da ta gabata, mun tattauna a hanyoyin kira zuwa ga Allah da kuma hanyoyin yi ma al'umma jagoranci na gari, inda muka fi mai da hankali akan ɓangaren malaman addini. Yau za mu karasa abin da rige, kuma za mu duba ɓangaren shugabanni, wani irin nasiha da wace irin kira malam zai musu. Idan mai kallo bai manta ba, ƙarshe ƙarshen abu ko in ce abubuwan da muka tattauna shine babban muhimmin abin da malam ya jan hankali dangane da masu da'awa, to a tabbatar cewa shi abin da za a faɗa a bi da usulubi mai kyau, sannan kuma a yi shawara, sannan a duba me zai je ya dawo in an faɗi maganar, mecece aƙibarta, usulubi na hikima da kuma wa'annan. Sannan malam ya faɗa mana cewa ya kamata mai da'awa ya san wasu ƙa'idodi masu girma a cikin ƙawa'id na ƙawa'idul fiqhiyya da ake wannan ɗinsu. Haka zalika abin da malam ya karkare mana da shi shine mai da'awa ya tabbatar cewa amana ce yake isarwa. Wannan ilimi da ya koya to amana ne ya bayyana wa mutane abin da ya sani. Har ma da yake nuna mana cewa mutum ya kame bakinsa akan abin da bai sani ba. Mun zo kan misali da na ambata na cewa wani lokaci ɗalibai ke cewa malam ga abu kaza ya faru, kawai sai malami ya yi magana, inda malami na mana cewa su usulubin da suke bi akwai tuntuɓan juna, saboda in ka bar wani daga cikin mai sauraro to zai iya ɗaukan ko zai iya amfani ma da kai a matsayin ka na malami domin cimma manufarsa. Za mu ji wani mai malam zai bamu na jan hankali akan amana ta ɓangaren su malamai, sai kuma mu dawo jagororin al'umma, musamman masu mulki, matsayin amana a wajensu da kuma illar da ake samu a irin wannan lokaci na ƙarshen duniya wajen tozarta amana, da kuma wato misalai na mutanen kirki da suka riƙe amana da irin matsayin da Allah ya ba su, musamman jagorori. Akar makallahu, idan muka zo cikwatan zance akan cewa malami ya ɗauka cewa da a wannan da yake ita ma amana ce, mai malam zai ce mana akai kafin ko mu dawo kan jagororin al'umma?
Bismillahi rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Barakallahu fik, Sheikh Umar. Hakika lokaci da ya wuce muna bayani akan wato usulubi na da'awa, musamman ma matasa waɗanda suke da'awa su yi hankali da irin lafuzza da za su fito daga bakunansu, musamman ma ta ɓangaren social media da kuma wuri taro na jama'a, domin ba kowane taro ne za a samu mutane hankalinsu da ilminsu ya zo ɗaya ba.
Gaskiya ne, na'am.
Har ma muka ba da misalai akan irin abubuwan da suka faru a irin wannan zamani, kuma kusa-kusa ba nesa ba. Na farko, akwai lokacin da aka kawo maganar POS, mutane sun yi gaggawan ba da fatawa, suka haramta shi ba tare da sun tuntuɓi waɗanda suke da ilimi a kai ba. Rashin tuntuɓar waɗanda suke da ilimi abin da ya shafi kuɗi ko wajen bankin shi yasa aka yi gaggawan haramtawa, alhali ko malaman duniya, ƙasashen musulmi sun haɗu akan cewa POS ba matsala ba ce. POS ba matsala ba ce. Wasu malamai kuma suka zo suka yi taraju'i akan haramtawa da suka yi, wasu kuma ba su yi ba, suka yi shiru suka zauna. To me ya janyo wannan ɗin? Saboda gaggawa. Shi yasa duk wani abu na zamani idan ya zo, to ya kamata idan ko ba a cikin littafi yake ba, a tuntuɓi musulmi expert wanda suke da ilimi akan wannan abin. Idan suka ba da nasu bayani, sannan malamai su shimfiɗa, su tattauna, su duba, su auna shi da Wato ma'auni na shari'a, a nan ne za su ba da fatawa.
Mm. Gaskiya.
Sannan abu na biyu, kwanan nan an yi maganan canza kuɗi.
Mm.
To da aka yi kawo maganan canza kuɗi, maimakon a tsaya a yi bincike me yasa za a canza kuɗi, sai aka yi gaggawan ba da fatawa.
Mm. Mm.
La'alla akwai wasu abubuwa muhimmai, to kuma za a samu cutarwa cikin wannan canjin.
Mm.
Hakika duk lokacin da za a kawo gyara sai an samu abu mai cutarwa.
Mm. Na'am.
To a musulunci akwai wani abu da ake ce masa irtikabu a khafi dararaini.
Na'am.
Idan abubuwa biyu suka zo dukkansu akwai illa, dole sai an aikata ɗaya.
Suka haɗu. Na'am. Mm.
To a aikata mafi sauƙi domin hana afkuwar mafi girma.
Wanda ya fi girma. Na'am.
To la'alla da za a tambayi waɗanda suka so a canza kuɗi, za su iya ba da bayani cewa ga illar rashin canzawa, ga kuma illar canzawa.
Mm. Mm. Ga kuma illar canzawa.
Sai malamai su zauna su yi mitin tsakaninsu, su tattauna, su fito da bayani guda ɗaya.
Mm. Ɗaya. Na'am.
Amma gaggawa da aka yi kuskure ne fi sabilillahi.
Gaskiya ne. Na'am malam.
To kaga jama'a da zaka haɗa su gaba ɗaya ba irin su ɗaya ba ne.
Eh, na'am. Mm.
Domin akwai lokaci zan ba da bayani ɗaya akan kafin mu shiga amana.
Na'am, bismillah. Na'am.
Umar bin Khattab radiyallahu anhu, khalifa na biyu, lokacin da yake khalifa ya je aikin hajji. Da ya je aikin hajji cikin taron jama'a ga sahabbai, sai ɗaya daga cikin mutane ya fito ya yi maganan cewa, ya ce duk lokacin da Umar ya mutu ya koma ga Allah, za mu zaɓi wane ya zama shine khalifa, tunda zaɓen ma kawai yinta ake yi.
Mm.
To Umar sai ya ji wannan magana, kuma bainar jama'a ya yi wannan magana, yana nufin Talha bin Ubaidullah za su zaɓa.
Mm. Na'am.
Kaga wannan buɗe ƙofar fitina ce.
Na'am. Mm.
Umar da jin wannan magana hankalinsa ya tashi, ya ce to sai na tara jama'a lokacin aikin hajji fa sai na yi musu magana.
Mhm. Na'am. Mm. Na'am.
Sai Abdurrahman bin Auf ya hana shi, ya ce Umar, kaga hajji ya tara mutane kala-kala, kaliba daban-daban, ya tara ghawgha'an nasi wa ri'a'ahum, marasa hankali da yawa, ya haɗa mutane haɗin gambiza, ka ƙyale, domin su waɗannan mutane da kake ganin su sun zo ne daga wurare daban-daban.
Mm. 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 Na'am. Ƙwarai tabbas. Na'am. Mm. Mm. Na'am. Mm.
A lokacin da ka tsaya kai Umar ka yi bayani ko ka yi huɗuba, wani daga cikinsu ko da yawa daga cikinsu yahfazu ghaira ma sami'a, zai haddace ba abin da ya ji ba, ba abin da ka faɗa zai haddace ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kaga tun daga nan an fara samun barna.
Ƙwarai tabbas.
Yahfazu ghaira ma sami'a, kai ka faɗi wani abu, shi ya haddace wani abu daban, saboda dolanci, saboda jahilci da wauta.
Wani abu daban. Akwai matsala. Mm.
Yahfazu ghaira ma sami'a, na ɗaya kenan.
Na'am.
Sai Abdurrahman bin Auf ya ce wa Umar, sannan kuma wa yaktubu ghaira ma hafiz, zai rubuta ba abin da ya haddace ba.
Hafiza. Tofa. Mm. Mm.
Kaga barna kashi biyu.
Kashi biyu ce.
Idan ka fahimci wannan abin yana da hatsari.
Mm.
Za ka tsaya ka yi magana, kowa ya fahimci wannan magana, amma wani daga ciki ko wasu daga ciki za su haddace abin da suka fahimta daban, abin da ka faɗa daban.
Abin da suke fahimta daban, ka faɗa daban. Tofa.
To barna na mataki na ɗaya kenan.
Eh, na'am.
Sannan idan ya zo rubutawa, ba zai rubuta abin da kai ka faɗa ba, ko ba zai rubuta abin da shi ya haddace ba, zai rubuta wani abu ne daban.
Rubutawa. Eh. Mhm. Kuma ba zai rubuta ya haddace ba. Wani abu daban.
Kaga barna na biyu kenan.
Ƙwarai tabbas.
Sannan a ƙarshe sai Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhu ya ce wa Umar radiyallahu anhu, ya ce wa yaktubu bi ghairi aw yuhaddithu bi ghairi ma katab.
Na'am. Katab. Tofa.
Idan ya zo kuma zai ba da labarin ba abin da ya rubuta zai faɗa ba.
Eh. Mm.
Kaga barna.
Tabbas.
Sai ya hana Umar, ya ce kar ka yi magana, wannan taron jama'a na akwai jahilai, awam ne.
Mm. Mm.
Sai Umar ya haƙura, sai da ya zo Madina ya yi bayani.
Na'am.
To wannan aya ce gare mu, mu masu wa'azi manya da ƙanana.
Na'am malam. Mm.
A duk lokacin da za mu zauna gidan rediyo ko gidan talabijin ko a social media za mu yi bayani, to mu yi hankali da kalmomi da za mu faɗa, domin masu sauraron mu sun yaɗu a duniya suna da yawa.
Mm. Na'am. Gaskiya ne.
Akwai malamai ciki, akwai sarakuna, akwai jahilai, akwai mahaukata, akwai mahasada, akwai masu ɓata magana.
Mm. Ƙwarai.
To sai mu ringa faɗin maganganu na nutsuwa, maganganun nutsuwa waɗanda za su kawo gyara ga al'umma.
Na'am.
Saboda haka zan taƙaita a nan game da wannan gaba, sai mu shiga Gaba ta gaba.
Na'am malam. Mm. Na'am. Batun na'am.
Na'am.
To malam, da yake kullum idan ana maganar jagororin al'umma, mun yi ƙoƙari mun gabatar da malamai, so kuma akwai wasu jagororin waɗanda su kuma suke jagorantar al'amuran mulki, kamar gwamnoni a jihohi, ciyamomi a ƙananan hukumomi, kansiloli a mazaɓai, shugaban ƙasa a fada shugaban ƙasa, ko kuma 'yan majalisu, sawa'un na wakilai, na dattijai, da kuma 'yan majalisu na jihohi da dai sauransu na dokoki. Malam, idan muka dawo kan waɗannan mutane ko waɗannan shagorori na jama'a, me ya kamata a ce sun kula da su? Kullum kuna ce musu shi kanshi wannan mulkin amana ne.
Ƙwarai da gaske.
Sannan kuma wannan kafa ce da ya kamata, saboda tana da masu kallo mabambanta, akwai waɗanda ake jagoranta, akwai su kuma jagororin da kansu daga kuma ƙasashe daban-daban. Shin malam, ya nauyin amana take a kansu? Wace irin amana ma ake nufi? Irin amanar da in ka bani ajiyar ₦100 ko 200 ko 1000 in maida maka, a ya tasu amanar take? A karamakumullah.
To alhamdulillah, wato amana babi ne mai faɗi kuma babi ne mai hatsari, domin Allah ya yi magana a kai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi magana a kai.
Na'am.
Kuma na farko, kafin mu shiga bayani akan riƙe amana, mu sani ba a haramta wa ɗan adam ya nemi mulki ba, amma da sharuɗa.
Na'am.
Ba a hana ka ka ce a zaɓe ka ba, amma da sharuɗa.
Na'am.
Domin cikin suratu Yusuf, Annabi Yusuf ya ce ij'alni ala khaza'inil ardi inni hafizun alim.
Na'am.
Ka sanya ni in zam ni ne mai kula da taska ta ƙasar gaba ɗaya, domin ni zan riƙe amana kuma ina da ilimi, ina da ilimin wannan abu da na nema.
Na'am. Na'am.
Haka idan ka san cewa kana da riƙon amana, to ya halatta ka nemi shugabanci. Amma idan ka san cewa baka da riƙe amana, niyyarka shine a zaɓe ka domin ka wawure kuɗin al'umma, domin ka amfani kanka da iyalanka da 'ya'yanka, ka cutar da wasu mutane, to bai halatta ka nemi shugabanci ba. Sannan wannan yarinyar nan, matan nan da ba mahaifinta ya aiko ta domin ta zo ta kira Annabi Musa alaihi salam, sai ta bayyo babanta labari cewa ya kai mahaifina, inna khaira manista ajarta alqawiyyul amin.
Nabi Musa. Alkawai. Na'am.
Mafi alherin wanda za ka ɗauke shi aiki, ya yi ma aiki ka biya shi, shine mutum mai ƙarfi mai kuma riƙe amana. Abubuwa guda biyun nan wajibi ne a same su a jikin wanda yake neman shugabanci ko shugaban ƙasa, ko gwamna, ko senator, ko rep, ko House of Assembly, ko chairman na local government, ko hakimi, ko mai unguwa, duk wani matsayi da kake, ko sarki.
Na'am. Na'am.
Ka zama kana da jarunta, kana da ƙarfi, sannan kuma kana da riƙe amana.
Na'am.
Shi yasa aka ce idan mutum ya zama cewa yana da jarunta amma maciyin amana ne, bai halatta a bashi shugabanci ba.
Na'am.
Idan mutum yana da riƙe amana amma ba da jarunta, kowa raina shi yake, ba a ɗaukan maganarsa, ba da nufuzi, rago ne, to bai halatta ya zama shugaba ba.
Rago ne. Na'am.
Ko kuma mutum ba da amana ko ba da jarunta, wannan kan gaba ɗaya ya faɗi warwas. To saboda haka ana so idan mutum yana son ya jagoranci jama'a, duk wani matsayi komai kankanta, sai ya zama cewa yana da riƙe amana kuma yana da jarunta.
Na'am. Na'am.
Umar bin Khattab radiyallahu anhu ya ce wa mutanen Najran, la'ab'asanna ilaikum rajulan aminan haqqa amin.
Na'am.
Wannan magana tana cikin Bukhari da Muslim. Zan tura muku, in naɗa muku mutum amintacce, haƙiƙa amini ne.
Na'am.
Kaga wannan yana mana nuni cewa shugaban ƙasa ko gwamna ko duk wani matsayi da kake ciki, idan za ka naɗa wa mutane wani
Ko za ka naɗa minista, ko za ka naɗa kwamishina, ko za ka naɗa darakta, ko famsik.
ko minista, kwamishina, darekta ko bamsek, to ka tabbatar cewa amintacce ne.
Na'am.
Idan ba amintacce ba ne ko ɗan cikinka ne, idan ka naɗa shi ka ɗaura shi kan jama'a, wallahi Allah zai tambaye ka ranar tashin kiyama. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsoratar akan cin amana.
Na'am.
Domin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani, ya ce, hadisin yana cikin Muslim, likulli ghadirin liwa yawmal qiyama yurfa'u lahu biqadri ghadrihi ala wala ghadira a'zamu ghadran min amiri amma. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wani wanda yake maciyin amana yana da tuta da za a tada shi a ƙarƙashin sa ranar tashin kiyama.
Na'am.
Tutar maciya amana, gwargwadon cin amanarsa, gwargwadon nisantar amanarsa, Allah zai azabtar da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku saurara, ku ba da hankula, ba cin amana mafi girma kaman a naɗa mutum a wani matsayi, komai kankantarsa kenan, a naɗa shi a wani matsayi kuma ya ci amana.
Na'am.
Menene cin amana? Rashin yin adalci, wawurar kuɗin jama'a, da kuma ƙarya da rubuta abubuwan da ba a yi su ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi gaskiya. Akwai hadisin da yake Imam Ahmad ya rubuta cikin littafinsa da kuma Bazzar, wanda ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wallazi nafsu Muhammad biyadi, na rantse da wanda Allah da ran Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake hannunsa, la taqumu sa'a hatta yukhawwana al-aminu wa yu'tamana al-kha'inu hatta yadhhara al-fuhshu wa tafahhush wa su'ul jiwar wa qati'atul arham. Ma'aikin Allah ce na rantse da Allah da raina ke hannunsa, ba za a yi tashin kiyama ba sai an zo zamanin
Na'am. Na'am.
da wanda yake riƙe amana za a ci amanarsa, a zage shi, a ce maci amana ne, a ƙi shi, a nisance shi, sannan kuma a zo a amince da ha'ini mai maciyin amana. Ba wani zamani ba ne Sheikh Umar, wannan zamani da muke ciki ne, saboda an kusa yi tashin kiyama.
Wannan zamanin da muke cikin ne. Na'am. La ilaha.
Yanzu maci amana shine abin soyuwa wurin jama'a, mai riƙe amana shine abin kyama, abin gudu a wurin jama'a. Mutane idan suna samun ɗan wani abu daga wani, ko da maciyin amana ne, ba su damu da cin amana da yake wa al'umma ko ƙasa ba.
Na'am.
Abin da suke samu suke gani,
Na'am.
abin da suke samu. Shi yasa za a ga yau idan aka zaɓi mutum a matsayin wani abu a siyasance, duk aikin da mutumin nan zai yi ga al'umma, ga jama'a, ga addini, to matuƙar ba kuɗi yake ba su ba, to su ba mutumin kirki ba ne a wajensu.
Tabbas. Na'am. Yake ba su ba. Ba su. Subhanallah.
Kuma idan yana ba su kuɗi suna sanya ma aljohunsu, suna warawa, ko da baya aikin komai, ko da maciyin amana ne, shi mutumin kirki ne a wajensu.
Ko baya aiki, ko baya aikin ko.
Kaga mutane sun lalace saboda an zo ƙarshen zamani, komai ya rikice.
Tabbas. Ƙwarai. Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi gaskiya. Shi yasa hadisin da ke cikin Buhari, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa iza duyi'atil amana fantazir sa'a. Idan aka ci amana, aka wulaƙanta amana, to ku jira tashin kiyama. An kusa ai tashin kiyama.
Na'am.
Sai aka tambayi manzon Allah wa kaifa ida'atuha, ya za a yi a ci amana, ya yake? Sai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce iza usnida al'amru ila ghairi ahlihi. Idan aka damka jagoranci, mulki, ofishi ga waɗanda ba su dace ba, ba su cancanta ba.
Na'am.
Wannan ya shafi kowa.
Gaskiya ne.
Yau zamanin siyasa muke. Duk wani wanda ya tashi ya ringa binka, kuka je kuka yi kamfen tare, kuka yi abubuwa, idan ka shiga ofis, ko da maciyin amana ne, za ka nemi wani je ka miƙa masa, ka damƙa mai, ka ɗan saka masa da wannan ɗin.
A ɗan saka mishi da wahalan da ƙwarai.
Kuma duk wanda ya zaɓi wani don a saka masa, to Allah zai azabtar da shi ranar tashin kiyama.
Haka ake yi. Subhanallah.
Kaga babban aiki ne.
Ƙwarai.
Amma duk wanda ya zaɓi wani don ya yi wa ƙasa aiki, ya yi wa addini, ya yi wa al'umma aiki, to wannan mutumin insha Allah zai shiga aljanna. Amma ka zaɓi mutum ne don a naɗa ka, don a baka ofis, kai request, to wallahi kana cikin hatsari. A musulunce nake faɗa, ba a siyasance a ƙasar nan ba.
Na'am malam. Kamar hukuncin bai'a ne kenan ita.
To ƙwarai da gaske sosai.
Na'am.
Mu ɗau misali da rayuwar Umar bin Khattab. Wannan musamman shugabanni nake wa magana. Shugabanni, abin da ya kama daga shugaban ƙasa har zuwa ƙasa, su saurari irin rayuwar da Umar bin Khattab radiyallahu anhu, khalifa na biyu, yayi.
Na'am.
Abubakar radiyallahu anhu, lokacin da ya kwanta yana rashin lafiya, ya ga alama cewa mutuwa zai yi, ya shawarci manyan-manyan sahabbai cewa wa ya kamata in naɗa. Sai aka ba shi shawaran cewa Umar bin Khattab ne ya dace. Sai ya sa aka kira mai Umar, sai ya ce wa Umar, ya ce ya Umar, na yi shawarar cewa kai za ka zama khalifa bayan mutuwata. Umar hankalinsa ya tashi, ya ce ban yadda ba, bana so. Abubakar shi ma ba da sansa aka zaɓe shi ba.
Umar ma guje ma shugabanci yake. Sai Abubakar ya ce wallahi ya Umar, idan ka ki zan yaƙe ka da takobi, dole sai ka karɓa. Sai da na shawarci manya-manyan sahabbai sannan suka ban shawaran cewa kai ka dace. Sannan Umar ya karɓa. Daga lokacin da Umar ya karɓi jagoranci ya zama khalifa, jikinsa ke raguwa, ramewa yake, rama ta kama shi.
Na'am. Radiyallahu anhu.
Rama, baya cin abu mai daɗi, baya samun bacci, baya samun kwanciyar hankali, kullum cikin damuwa da ya zama shugaba. Saboda shugabanci idan da gaske za ka yi, idan aka zaɓe ka dole sai ka rame. To mu auna da irin wannan zamanin namu, mutum idan ya zama shugaba ya zai zama?
Lokacin jiki yake ƙara kyau da kuma samun kyau.
Yake ƙara kyau, yake ƙara kyau, da alama cewa akwai rashin gaskiya.
Na'am. Mm.
Saboda haka dole na Umar bin Khattab radiyallahu anhu yana khalifa, Shak Umar yana khalifa.
Na'am. Na'am.
Umar da ya cika shekaru 60 da 'yan kai, kasan ma'aikin Allah ya mutu ya koma ga Allah yana da shekaru 63.
Na'am.
Umar da ya yi 60 da 'yan kai ya je aikin hajji, ya taso daga Mina ya zo Al-Abtah, wani waje ne tsakanin Makka da Mina, amma ya fi kusa da Mina, wani kwari ne. Umar bin Khattab sai ya kwanta a rigingine. A rigingine shine kana kallon sama ba?
Sama. Mm.
Ya kwanta a rigingine Umar bin Khattab khalifa akan turbaya ba shimfiɗa, shine shugaban musulmin duniya gaba ɗaya.
Na'am.
Ya ɗaga hannayensa sama Umar bin Khattab ya ce Allahumma kaburat sinni wa da'ufat quwwati wa intasharat ra'iyati faqbidni ilayka ghayra mudayyi'in wala mufarrit. Ya Allah, na roƙe ka, na girma, na tsufa, al'ummar da suke ƙarƙashina nake kula da su sun yaɗu a duniya, aikin ya yi yawa, na gaji, ya Allah ka karɓi raina, ya isa, ya isa, ya isa.
Allahu akbar.
Kuma sai ya roƙi Allah ya ce ya Allah arzuqni shahadata fi sabilik, ka arzuta ni da yin mutuwan shahada da lokacin da nake aiki don addininka, sannan kuma ka karɓi raina fi biladi rasulika, a garin manzanka, a garin Madina.
Na'am.
Umar ya roƙi Allah abubuwa biyu kuma Allah ya bashi su.
Tabbas.
Mutuwar shahada yayi, Abu Lulu wal Majusi ne ya kashe shi, kuma a garin Madina Umar ya mutu radiyallahu anhu.
Mm. Mm. Ƙwarai. Yana jan sallah a masallacin ma'aiki aka soke shi.
Yana jan sallah a masallaci, sallan asubahi, aka caka mai wuka wurare uku har da kasan cibiya Abdurrahman bin Auf ya cike sallah.
Na'am. Radiyallahu anhu. Na'am. Mm. Na'am.
Umar yayi shekaru 60 da yan kai, ya roki Allah ya ce ya isa. To yau Sheikh Umar barakallahu fik, mutum sai ya cika shekaru 60 zai kama iya shekiyanci.
Na'am. Subhanallah.
Wani ma sai ya cika shekaru 60 zai yi shirin neman duniya. Ka duba mutane yadda suke neman duniya.
Ƙwarai. Mala har wani mustalah suke da shi wai shi ƙaba'i ko ƙara'i ake faɗan shi da harshen Hausa, shine wai a da lokacin da yake 40, 50, 45 bai da kuɗi.
Bai da kuɗi.
Yanzu sai Allah ya tausaya mai, ya kawo mai ƙofofin arziki don ya samu ya yi sadaka, ya aikata ayyukan kirki, ya kusanci Allah. To sai a ce abin da ya wuce mu lokacin ƙuruciya na ma sha'a da ba a samu an yi ba, to yanzu bari a rama.
To Allah ya sa kuɗin da za a yi sadaka da su ɗin ta hanyar halal aka samu. Allah ya sa haka. In haka ne to falillahi alhamdu.
Amin. Na ma da ai malam sadakan ce ma ba sa sanyi ƙara'in da suke cewa ƙara'in shine mummunan abin da ba a yi ba saboda rashin kuɗi.
To ba ƙwarai da gaske kara. Ba a yi ba. Eh.
To yanzu da tsufa ya zo bari yanzu bari a zo a yi, bari a zo a yi, shine ƙara'i, suna ce mai ƙara'i.
Ok, mummunan abin ne za a yi. Subhanallahi, subhanallahi. Wannan yana da hatsari, yana da hatsari. Za mu karanta wani hadisi wanda yake da alaka da wannan idan lokacin ya ishe mu.
Na'am malam. Na'am malam. Na'am.
Ka duba hawan magabata, ba ma nesa ba, wayanda mu muka sani lokacin da muke yara.
Mm. Mm. Na'am.
Yanzu haka akwai su dattawa suna zuwa kasuwa, suna da 'ya'ya, su je aiki. Ai aikin gwamnati mai idan kai shekaru 60 ko da 'yan kai ritaya za a.
Mm. Ritaya ake ƙwarai tabbas.
To suna zuwa kasuwa, idan suka yi shekaru 60, idan da kullum suke fita kasuwa ragewa suke a sati sau ɗaya sau biyu.
Mm. Ƙwarai.
Kullum za a gansu suna zaune suna addu'a, sai nafila, sai addu'a, sai aikin alheri.
Addu'a tabbas.
Amma yau mun zo wata irin duniya, mutum sai ya cika shekaru 60 sama da 60 zai ringa yaƙin neman a zaɓe shi, sai ya zama wani abu.
Gaskiya ne. Sai ya zama wani abu.
Ba sallah, ba ibada, ga yadda da bokaye, ga kuma saɓan Allah, ba ibada.
Inna lillahi.
Wannan wace irin duniya ce? Duniya ta zo ƙarshe.
Gaskiya ne.
Umar bin Khattab radiyallahu anhu yana khalifa da ya je ziyara ƙasar Sham, yana ziyartar al'umma.
Mm. Na'am. Mm.
Sai Bilal bin Rabah radiyallahu anhu mai yau manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kiran sallah, sai ya zo ya samu Umar ya ce masa, ya Umar, zan faɗa ma gaskiya.
Na'am. Kiran sallah, na'am.
Ya ce kaga garin nan wa'yanda ka naɗa su shugabanni kwamandoji na jama'a, ba abin da suke ci in dai da sunan nama ne, naman tsuntsaye suke ci,
Ma'ana rayuwar jin daɗi suke
rayuwar jin daɗi. Amma sauran mutanen gari ba sa cin irin wannan nama. Sai Umar ya tara mutanen gari. Kafin ya tara mutanen gari sai ya tambaye su kwamandoji, ya ce maganar da Bilal ya faɗa gaskiya ne? Suka ce gaskiya ne, saboda nan naman tsuntsaye suna sauƙi, yana sauƙi da arha ba kamar can ba.
da arha ba kamar Madina ba.
Sai Umar ya tambaye su, shin mutanen gari gaba ɗaya irin naman da suke ci kenan? Sai suka ce a'a. Ya ce to ai ba zai yi ba. Ya ce a tara mai mutanen gari. Umar bin Khattab radiyallahu anhu aka tara mai mutanen gari gaba ɗaya.
Radiyallahu. Na'am.
Ya ce to daga yau kun san dai na aje muku albashi ko allowances duk wata ko duk sati, to banda wannan akwai kuɗi na musamman da zan ware wanda kuma za ku ci naman tsuntsaye kamar yadda shugabanninku suke ci.
Allahu akbar.
Kuma zan faɗa muku, idan na koma Madina, a duk lokacin da suka saba wannan umarni ba su baku wannan kuɗin da za ku ci naman tsuntsaye ba, to ku faɗa min, zan kau da su in naɗa wasu.
In kawo wasu.
Wannan shine shugabanci.
Kaga jagoranci. Malar riwaya ta tarihi tana nuna cewa ma bayan sai na Bilal bin Rabah ya bashi wannan labarin, ya shiga gidan wasu kusan a ɓoye haka don ya ga ya yanayin gidan da alatun gidan da sauransu.
Kwarai da gaske, yanayin rayuwa haka Umar yake, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Shiga yake
Wannan ya nuna cewa na ya kamata shugaba ya dinga binciken waɗanda ya baiwa amana.
ya ringa bincika waɗanda ya baiwa amana. Idan ka ga cewa ba su riƙe amana ba, ka cire su ka naɗa wasu duk kusancinku da su, duk kusancinka da su. Umar bin Khattab ya to a tsawatar musu.
Ko kuma a tsawatar musu.
Umar bin Khattab radiyallahu anhu ya naɗa manya-manyan sahabbai al-mubasharuna bil janna, ya ba su matsayi, amma da ya dan same su da wasu kurakurai ba saban Allah ba, sai ya cire su ya naɗa wasu.
Na'am. Na'am.
Ya cire Abu Ubaida ya naɗa Khalid, ya cire Khalid ya naɗa Abu Ubaida da irin su Sa'ad bin Abi Waqqas.
Na'am.
Duk sahabbai ne mubasharu ne bil janna, amma kuma saboda nauyin da yake kansa shi yake dubawa.
Na'am.
Umar bin Khattab radiyallahu anhu, akwai lokacin da Umar bin Khattab yana yawo cikin kasuwa, yana duba yadda ake kasuwanci hada-hada, sai ga wani mutum ya siyo nama. Sai ce ina za ka? Yace na siya nama ne zan kai gida, nama ne wanda zai ishe ni kwanaki biyu. Sai ya ce ya kai dan uwana, ina ma da a ce ka haƙura da naman da zaka ci yau, na gobe gobe na Allah ne, ka bayyo dan uwanka ko maƙocinka. Ya bashi wannan shawara. To mu tambayi kanmu
Ya nuna cewa ba duniyar bace a gaban su, gashi Allah ya ba su duniyar amma ba ita bace.
ƙwarai da gaske, ba duniya bace a gabansu, ba duniya bace a gabansu, ba duniya bace.
Na'am.
Umar bin Khattab radiyallahu anhu yana zaune a Madina, sai ya samu labarin tawaga 'yan kasuwa za su zo Madina da kayayyakinsu da dawakansu da raƙumansu.
Na'am.
Sai ya kira Abdurrahman bin Auf, ya ce ya Abdurrahman, yau za mu yi baƙi a garin nan, za su zo su yada zango sannan su wuce. Ni Umar radiyallahu anhu da kai Abdurrahman radiyallahu anhu, idan suka zo za su huta suna bacci da su da kayayyakinsu da dabbobinsu, mu za mu yi gadon su har gari ya waye, ba mu ba maganan bacci.
Allahu akbar.
Sahabbai guda biyu a ban ƙasa ba mafi daraja irinsu, irinsu Ali, irinsu Usman, irinsu Abdurrahman bin Auf, irinsu Umar bin Khattab.
Irinsu. Na'am.
Idan su biyu a farke haka na mutanen suka kwana cikin kwanciyar hankali.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ba sa samun kwanciyar hankali lokacin da aka ce musu ku ne shugabanni. Umar bin Khattab akwai lokacin da Bashak Umar barakallahu fi aka gan shi rana tsaka waqtu zahira yana gudu yana gudu.
Na'am. Ufika.
Usman bin Affan radiyallahu anhu ya gan shi, ya Umar zo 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 ka zauna ka huta inuwa ka sha ruwan sanyi. Umar ya ce bana buƙatar ruwanku na sanyi, akwai aikin da yake gabana. Da aka bincika aka tambaye shi ya ce wallahi cikin raƙumar da aka kawo na sadaka ne, wani raƙumi ya tsinke ya gudu, shine na bi dan in je in kama wannan raƙumi, ina tsoro kada Allah ya tambaye ni.
Wai.
Umar shugaban duniya, raƙumi ɗaya, shi da kansa kuma yake.
Raƙumi ɗaya.
Wannan duk ƙalubale ne ga shugabanninmu na yanzu, duk ƙalubale ne ga shugabannin na yanzu.
Na'am.
Umar bin Khattab radiyallahu anhu matarsa fa tausaya masa take yi. Idan ya tsaya sallah wani lokacin sai ya kasa tsayuwa da kafafuwansa, sai ya zauna. Yana zaune kuma in yana sallah nafila sai ya fashe da kuka, sai ya bari ya kwanta. Idan ya kwanta ya kasa yin bacci, ya tashi ya rasa yadda zai, har matarsa ta tausaya masa radiyallahu anhu. Ta ce ka tausaya wa kanka, Allah ya yarda da kai, ka tausaya wa kanka, manzon Allah ya yarda da kai. Sai ya ce wallahi idan na tsaya zan yi sallah, idan na tuna da irin nauyin da ke kaina ba zan iya tsayuwa ba. Idan na kwanta, idan na tuna da talakawan da mutanen da suke ƙarƙashin nake jagorantar su, Wallahi zan kasa yin bacci. Haka nan Umar yake irin wannan rayuwa da ya cika shekaru 60 da yan kai, ya roki Allah ya karɓi ransa, kuma Allah ya ansa addu'arsa ya karɓi ransa. Umar bin Khattab radiyallahu anhu wa arda. Umar bin Khattab shine fa yake cewa la ya ce la taghurruni salatu mri'in wala sawmuhu, man sha'a salla wa man sha'a sama, la dina liman la amanata lahu.
Na'am.
Sallan mutum bata dame ni ba, azumin mutum bata dame ni ba, in ya so ya yi sallah, in ya so ya yi azumi, in ya so ya ba su, amma ku sani duk wanda bayi da riƙon amana bayi da addini.
Na'am.
Ba wai ya faɗi wannan ne don wulaƙanta sallah da azumi ba, a'a, ba don wannan ba ne, a'a, don ya nuna muhimmancin amana.
Na'am. Na'am. Na'am.
Umar ibn Khattab radiyallahu, wannan misali kenan daga rayuwar Umar ibn Khattab radiyallahu anhu.
Radiyallahu anhu.
Shi yasa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a hadisin da Nasiruddin Albani ya inganta shi rahimahullah, yake cewa addil amanata lima ila man i'tamanak wala takhun man khanak.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ma'aikin Allah ya ce ka ba da amana ga wanda ya yarda da kai ko kuma wanda aka ce ka bashi amanar. Ka riƙe amana kuma ka ba da amana yadda ya kamata, kada ka ha'inci wanda ya ha'ince ka.
Na'am. Na'am.
Ka fahimci wannan?
Na fahimta malam.
Kada ka ha'inci, kada ka ci amanar wanda ya ha'ince ka, balle kuma ha'intar wanda ya amince da kai.
Ka ce wai za ka rama tun da ai. Ka ha'inci wani.
Kaga ma'aikin Allah cewa wanda ma ya ha'ince ka ya ci amanar ka, kada ka ha'ince shi, balle kuma wanda ya yarda da kai.
Na'am. Wanda bai ya yarda da kai. Na'am.
Kaga shugabanci yana da hatsari ƙwarai da gaske.
Gaskiya ne.
Amma yau ba abin da muke duba ba kenan. Duk wani ma'aikata, ɗan kasuwa ne, ma'aikaci ne, mai sana'a ne, da yawa daga mutane ba riƙa amana, sai zalunci.
Tabbas.
Hadisi ya tabbata yake Ibn Majah wanda Nasiruddin Albani ya inganta shi rahimahullah.
Na'am. Na'am.
Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sayati ala nasi sanawatun khadda'atun yusaddaqu fiha al-kadhibu wa yukadhabu fiha as-sadiqu wa yu'tamanu fiha al-kha'in wa yukhawwanu fiha al-amin wa yantiqu fiha ar-ruwaybida. Qila wa man ruwaybida? Qala ar-rajulu at-tafihu yatakallamu fi amri al-'ammah. Ma'aikin Allah ya ce za a zo, za a yi wani zamani mai yawan yaudara.
Na'am.
Saboda yawan yaudara da ke wannan zamanin, za a gaskatar da makaryaci. Wanda yake ƙarya shine mai gaskiya a wurin majority mutane.
Na'am.
Makaryaci kuma shine mai gaskiya, mai gaskiyan shine makaryaci.
Makaryaci. Kai.
Saboda lalacewar zamani, saboda kiyama ta kusa.
Subhanallah.
Duk wannan zamani ne da kuma zamanukan da za su zo nan gaba.
Na'am.
Za a yarda da maci amana, za a ci amanar wanda yake mai riƙon amana. Kuma a wannan zamanin mutumin da shi tafi ba komai ba, bayi da wani dauri, ba wanda ya san shi, bayi da wani abin a zo a gani, shine zai magana maimakon al'umma.
Na'am. Kai cu.
Ka duba yau za a fito social media, za a fito gidan talabijin, rediyo, mutum ya yi magana ya ce ya wakilci ƙasa, ya wakilci jiha, ya faɗi maganganu, shi kuma ba komai ba, kuma magana ba gaskiya ba.
Ba gaskiya ba. Ƙwarai.
Saboda neman duniya ba a tsoron Allah. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam
Sallallahu alaihi wasallam.
ya faɗi gaskiya. Ka duba Sheikh Umar, irin zamani da muke cikin nan, wayanda suke neman shugabanci, ba dukansu ba, wasu yadda suka yadda da maciya amana.
Na'am.
Manyan maciya amana su ne bokaye masu yin tsafe-tsafe.
Ƙwarai.
Duk wani wanda yake son shugabanci ko yake son matsayin gwamna ko wani ofishi dai, maimakon ya sa 'yan uwa su roƙa mai Allah, la'alla Allah zai ansa addu'arsu, wurin boka zai je.
Allah.
Express ake ce masa.
Oh.
Express zai je wurin boka. Irin bokanci da ake Sheikh Umar a wannan zamanin don neman mulki, abin zai baka mamaki.
So.
Shan jini za a yi don neman mulki, kisa za a yi don neman mulki, barin sallah ake don neman mulki.
Na'am.
Akwai wani bawa da yawa muna samun labari, wasu wayanda suka tuba ne suke faɗa mana, wasu kuma wanda aka ba su assignment ne suke zuwa su yi fallasa, ba za su iya ba.
Na'am. Ba za su iya ba.
Wani fa cewa yayi akwai wanda ya mai alkawari cewa zai mai aiki kuma zai ji daɗin aikin, amma zai daina sallan la'asar da isha'i.
Na'am. Inna lillahi wa inna ilaihi
Ya ce ban yadda ba. Ana tsafe-tsafe, ƙur'ani, takaddun ƙur'ani za a shimfiɗa a kwanta a yi zina a kai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ƙur'anai, takaddun ƙur'anai za a tattara a sanya su cikin sock away don neman duniya, a zagi Allah don neman duniya.
Inna lillahi wa inna
Duk kafirci da ka sani ana yin sa don neman mulki. Wallahi tallahi billahi ba ka fara.
Na'am malam.
Duk wanda ya je wurin boka da sunan neman mulki, tsafe-tsafe, wasu abubuwa wadda suka saba wa sunna ya aikata shi, wallahi gwamma ya bar sallah, ya kafirce. Ba bambanci tsakaninsa Fir'auna da Karuna da Hamana. Yau tsafe-tsafe da ake shak Umar, za ka yi mamaki don neman duniya,
Duniya.
duniya mai karewa.
Kuma duka malam ayi Allah subhanahu wataala ya riga ya yanka wanda zai ba. A ciki dai mutum ɗaya ne zai hau duk kujerar da ake kokowa a kanta.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Sannan ya faɗa a Qur'anin shi, qul illahumma malikal mulki tutil mulka man tasha wa tuzil mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha da sauransu.
Tutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Ƙwarai da gaske. Kuma Abu Zar radiyallahu anhu akwai lokacin da ya ce, ya Rasulullah, ala tasta'miluni, ni ma ka naɗa ni in riƙe wani ɓangare ko in zama gwamna ko shugaba na wani yanki.
Gwamna ko na'am.
Sai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya kama kafaɗarsa ya ce, innaha amana wa innaha yawmal qiyamati khizyun wa nadama illa man akhazaha bihaqqiha wa adda allazi alaihi fiha.
Na'am. Na'am.
Hadisin yana cikin Muslim.
Na'am.
Yace ka naɗa ne, sai manzon Allah ya ce masa, kai hankali, kai kana da rauni.
Sarki.
Ba wai raunin imani ba ne, ba raunin ibada ko raunin addini ba, a'a, ma'ana yana da tausayi, bayi da zafi, kowa da irin yanayinsa.
Na'am. Na'am.
Yace kuma ka sani shugabanci amana ce, kuma nadama ne ranar tashin kiyama da juyayi da baƙin ciki, sai fa wanda ya riki wannan abin ya ba da hakkin jama'a ya yi adalci. To kaga duk wanda ya san cewa ba zai adalci ba, kada ma ya nemi jagoranci.
Na'am. Na'am.
Lokacin da aka buɗe ƙasar Paris, aka buɗe ƙasar Paris,
Na'am.
aka kwaso ganima, aka kwaso ganima, aka komanda jagoran can ƙasar Farisa wanda ya buɗe ƙasar Farisa ya aiko Umar bin Khattab gwalagwalai da azurfa yanki yanki kamar duwatsu masu yawa, milamilai tsakanin can ƙasar Farisa da Madina.
Na'am. Na'am. Ta Farisa zuwa Madina ƙwarai.
Mutanen nan suka kawo wa'annan abubuwa gaba ɗaya, ba a rasa ko da misƙala zarratin ko ɗaya ba, saboda riƙe amana.
Allahu akbar.
Umar da ya ga wannan sai ya ce, wallahi inna aqwaman addaw hadha lazu amana au la ashabi amana. Sai wa'anda suka zo da wa'annan abubuwa wallahi masu riƙon amana ne. Da ya faɗi wannan, Ali bin Abi Talib sai ya ce masa, ya Umar, ya amiral mu'minin, afafta, ka kame kanka, ka riƙe kanka, baka zalunci, kana adalci. Su ma mutanen sai suka kamanta suka yi adalci.
Allahu akbar.
Kaga wannan yana nuni a bismillah fadal.
Anan na'am malam, bismillah bismillah. Anan yana nuna tasirin kenan yanayin ɗabi'a da halaye na jagora zai iya tasiri akan mabiyansa.
Kwarai da gaske, sosai, ƙwarai da zai yi tasiri akan mabiyansa, kamar yadda yanayin mabiya yana tasiri akan shugabanni.
Tasiri akan shugabanni.
Kwarai da gaske.
Na'am.
Saboda haka shugabanni su sani akwai babban nauyi a kansu, a wuyansu, kuma wanda Allah zai tambaye su.
Na'am.
Zan ba da wani labari, labarin Ibn Aqil.
Na'am.
Ibn Aqil yana daga cikin tulabul ilm.
Na'am.
Ya ce na shirya don in yi tafiya, sai na je ƙasar Baghdad, na je Kudus, na wuce har garin Halab. Da na je garin Halab sai na samu masallaci na zauna. Da na je sai na tarar da limamin su bai zo ba, sai suka ce in yi musu sallah. Na jagoranci su, na yi limanci, na yi sallah. Da suka ji daɗin sallah da na yi musu, jinsu da na yi, sai suka roƙe ni suka ce limamin namu bai da lafiya, yana rashin lafiya, ka taimaka mana ka yi mana sallah tsawon watan Ramadan. Sai ya yadda ya yi limanci tsawon watan Ramadan.
Na'am.
Sai suka ce za mu aurar ma da 'yar malaminmu. Ya yadda, suka aurar mai da 'yar malaminsu. Amma kafin wannan ga abin da ya faru.
Na'am.
Lokacin da ake aikin hajji, yana cikin aikin hajji sai ya tsinci wato allu'uluwa, ya tsinci lu'uluwa mai tsada.
Na'am.
Da ya riƙe sai ya ga wani tsoho yana yawo, yana ina wanda ya samu abu kaza zan ba shi dinari 100 ya ban kayana. Da jin wannan sai ya ce ga kayanka nan, ni na tsinta. Ibn Aqil ya mika masa, ya ce to ga dinari 100 ne. Ya ce a ba na so, na yi wannan ne fi sabilillahi.
Na'am.
To da suka rabu shine ya fita har ya zo garin Halab, suka roƙe shi ya yi limanci.
Na'am.
Wancan tsohon ya ji daɗin abin da ya masa.
Sai suka ce za mu aurar ma da 'yar malaminmu, suka aurar masa da 'yar malaminsu.
Malamin.
Suka daɗe har ta haihu, ta zo haihuwa tana naƙuda. Sai shi Ibn Akil ya lura da ya ga wuyan matar, sai ya ga wani abin nan, abin wuya.
Mm.
Exactly wannan abin wuyan nan da ya tsinta ya bai mayar wannan tsohon.
Mm. Na'am.
Sai ya tambaye ta, a ina kika samu wannan? A ina kika samu wannan? Sai ta ba da labarin abin da ya faru. Ta ce mahaifina ne yana da kuɗi masu yawa, ya je ya aikin haji ne, ya je aikin haji, ya jefar da wannan.
Yes. Na'am. Mm.
Sai wani matashi ya tsinci wannan abin, sai ya kawo masa, ya ƙi karɓan lada, ya ji daɗin wannan abu da wannan saurayi ya yi.
Mm. Mm.
Sai mahaifina ya roƙi Allah ya ce, Allahumma, Allahumma rzuq ibnati mithla allazi radda al-aqda ilayya. Ya Allah, na roƙe ka, ka aurar ma ‘yata, ko kuma Allah ya sa ka ƙaddara irin wannan saurayi, ko kuma ‘yata ta auri irin wannan saurayi wanda ya mayar man da tsuntuwa kayana da ya tsinta.
Mm. Ya ta aure. Mm. Na'am.
Sai ya ba da labarinsa, ya ba ta labarin. Kaga Allah ya ansa addu'ar babanta, ba ma irinsa ba, shi ɗin ne ya zo ya aure ta.
Shi ne babanta. Na'am. Mm. Gaskiya ne.
Kaga samarar riƙe amana kenan, samarar riƙe amana.
Amana kenan. Na'am. Malam, yanayin lokaci ga shi har yanzu ba mu buɗe wa masu kallo layi ba, to amma ina ganin za mu ɗan tafi a taƙaice ko da minti 3 mu ƙara sai mu naɗe tabarmar shirin duba da yanayi na lokaci.
Na'am. Barakallahu fi. Barakallahu fi. Barakallahu fi.
Na'am malam.
To, za mu je kan tsoratarwa da manzon Allah ya akan maciya amana. Aisha ta faɗa, hadisin yana cikin Muslim, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man waliya min amri ummati shay'an fa shaqqa alaihim Allahumma fashquq alaihi, wa man waliya min amri ummati farafaqa bihim farfuq bihi.
Na'am.
Duk wanda ya jibinci al'amuran al'ummata ya kuntata musu, ya Allah ka kuntata masa.
Inna lillahi.
Kuntatawa na zalunci ake nufi, ba wai duk wani abin da hukuma za ta yi ma kai kana ganin cewa da sunan gyara wannan, ko an kuntata ma ba laifinsu ba ne.
Mm. Mm. Kaman kawo gyara da kaza. Mm. Mm. Mm.
Wanda kuma ya nema musu sauƙi, ya Allah ka nema mai sauƙi. Shi yasa za ga duk wanda ya zama shugaba, matuƙar yana zalunci, ya wawure kuɗin jama'a, mutane su jikata su ji ba daɗi, kuma yana zalunci, to ko da ya mallaki duniya gaba ɗaya, internally yana da problem. Akwai cututtuka da suke zamunsa, ga hawan jini, ga rashin kwanciyar hankali.
Mm. Mm.
A duk lokacin da aka ambaci EFCC ko ICPC, hankalinsa tashi yake.
Mm. Na'am.
Ta ciki shi a mace ne. To addu'ar ta waje zahiri, to addu'ar manzon Allah ce ta same shi.
Eh, ta waje zahiri ana ganin amma na'am.
Hadisi ya tabbata cikin Bukhari da Muslim. Allah ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna Allah la yumli lil zalimi hatta iza aw fa iza akhadhahu lam yuflitu.
Na'am.
Duk wani azzalimi Allah zai saurara masa, ya ringa bin sa da hankali. Kana zaluncin ba za a jarrabe ka da komai ba, lokaci ɗaya kawai Allah zai damƙe ka, shikenan ka gama yawo.
Inna lillahi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shi yasa Allah yake cewa falamma nasu ma dhukkiru bihi fatahna alaihim abwaba kulli shay hatta iza farihu bima utu akhaznahum baghtatan fa iza hum mublisun.
Mm. Akhadnahum baghtatan. Inna lillahi.
A lokacin da suka ƙi yin aiki mutane da abin da muka faɗa, in ma shugabanni ko jagorori, domin su ne umul khaba'is, suna sharholiya, suna ta saɓan Allah, a yarda da bokaye, a ci kuɗi, a rubuta ba daidai ba, a yi zalunci.
Na'am. Mm. Mm. Mm.
Suna wannan zaluncin ba mu taɓa su ba, suna cikin kwanciyar hankali da nashawa da jin daɗi. Muka buɗa musu ƙofofin arziki, suna samun komai.
Na'am.
Kana saɓan Allah, kana zina, kana zalunci, ka wawure kuɗin jama'a, amma kuma Allah yana ta buɗa ma. Istidraji ne. Hatta iza farihu, sai suna alfahari, suna farin ciki, sun samu duniya. Akhaznahum baghta. Allahu akbar. Sai mu damƙe su, mu kama su ba zata, mutuwa.
Ba zato ba tsammani. Ah, subhanallah.
Fa iza hum mublisun, sai ga su ayisun, suna fidda tsammani daga rahamar Allah, saboda ba su shuka alheri ba.
Inna lillahi wa inna.
Shi yasa Allah yake cewa fa quti adabirul qawmi allazina zalamu walhamdulillahi rabbil alamin.
Na'am. Na'am.
Allah yayi magana akan Fir'auna, wastakbara huwa wa junuduhu fil ardi bighairi alhaq wa dhannu annahum ilayna la yurja'un fa akhadnahu wa junudahu fa nabadhnahum fil yammi fanzur kayfa kana aqibatu zalimin.
Na'am. Na'am. Na'am.
Fir'auna shi da mutanensa suka yi girman kai, suna ganin ba wanda ya isa ya damƙe su, suna abin da suka ga dama a ban ƙasa. Sai muka damƙe su, muka jefa su cikin teku, muka hallakar da su.
Allah yana da ikon da zai iya hallakar da al'umma a lokaci guda.
Na'am.
Ba kuma abin da ba wanda ya sai ya tambaye shi.
Ya sai na'am.
Shi yasa Allah madaukakin sarki yake cewa wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimun.
Na'am.
Kada ka yi tsammanin Allah yana manta abubuwan da azzalumai suke. Inna ma yuwakhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar.
Liyawmin tashkhasu fihi al-absar.
Yana jinkirta su ne saboda ranar da gannai za su zama a buɗe, ba rintsa gannai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na'am. Inna lillahi.
Ranar tashin kiyamar Sheikh Umar, da sarakuna da manyan masu kuɗi da talakawa da malamai da mutanen kirki da mutanen banza, ba wanda ya isa ya rintsa gannansa.
Na'am.
Duk gannan a buɗe suke, ana kallon sama saboda tsoro, tsabar tsoro.
Subhanallah. Subhanallah. Na'am. Na'am.
Tashkhasu fihi al-absar, ranar kiyama kenan.
Na'am. Na'am.
Muhti'in ila da'i, duk lokacin da aka yi kira za su garzaya inda aka yi kira.
Na'am. Na'am.
Ranar abun tsoro ne Sheikh Umar. Rana ce wadda sarakunan duniya da manyan kafirai na da da na yanzu da mutanen kirki gaba ɗaya da an yi kira sai ga kawai za su garzaya.
Na'am.
Muhti'ina ay musri'ina ila da'i,
مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم.
muqni'i ru'usihim yawma izin yattabi'una da'iya la iwaja la, ba wanda ya sai ya kauce ya bi wata hanya daban.
نعم. وأفئدتهم لا عوج له.
Ranar da wa khashi'atil aswatu lirrahman fala tasma'u illa hamsa, muryoyi gaba ɗaya sun kaskantar da kai, sun raunana saboda girman Allah. Ba abin da kake ji Sheikh Umar ranar kiyama illa hamsa, sai nishi da gurnani ko kuma motsin diga-digai.
نعم.
Ba abin da kake ji da sarakuna da masu arziki da malamai da wa'anda ba malamai ba da jahilai, duk an haɗu, duk tsirara.
نعم.
Wanda kake ganin sa shugaban ƙasanka ne, gwamnanka ne, wallahi yana tsaye tsirara, kai da shi ba bambanci, sai aikin alheri shi zai ƙwace ku. Fala tasma'u illa hamsa.
خمسة. نعم.
Ko da wannan aya ce ta ishe mu mu ji tsoron Allah, mu jagoranci jama'a, mu shugabanci jama'a da adalci da gaskiya.
نعم مالم.
Ranar da kowa zai fito, yawma yakhrujuna min al-ajdasi sira'a, ranar da za su fito daga kaburburansu a gaggauce. Sheikh Umar, za a ga idan aka yi busar ƙaho kaburbura za su fashe kamar tururuwa, mutane suna ta fitowa sira'an, ba manya ba ƙanana, ba kafirai ba musulmi, da mutan da da mutan yanzu, da annabawa da manzanni gaba ɗaya.
نعم. نعم. نعم.
Sannan za a yi busar ƙaho, rayuka su shiga jikunanmu. Fa izahum qiyamun yanzurun, sai ga mutane suna tsaye.
ينظرون. نعم.
Sarkin garinka idan ya ganka tsoro yake, kai ma in ka ganshi tsoro kake. Mahaifiyarka idan ta ganka gudu take.
Kowa yana tsoron haƙƙi ko kuma neman lada ko wani abu.
Kowa yana tsoron kada a ce neman lada.
Inna lillahi wa
Kuma duk wanda ya shugabanci jama'a, ya jagoranci jama'a, wallahi akwai babban hatsari a gabansa.
inna lillahi.
Ko da ya yi adalci sai an jinkirta shi, domin taro bayan taro, naira bayan naira sai an tambaye ka ina aka samu, ya aka tafiyar da shi, sai an tambaye ka.
Na'am. Saboda tambayoyi, ina aka samu, ya aka kashe, ina aka samu, ya aka kashe.
Ranar tashin kiyama babban rana ce. Shi yasa sahabbai Sheikh Umar idan aka kira su za a damƙa musu amana, za a naɗa su a matsayin gwamnoni, wallahi kuka suke.
Na'am.
Sa'id ibn Amir radiyallahu anhu lokacin da ya zo yayi Umar nasiha, Umar ya ce irin ka muke nema, zan naɗa ka ka zama jagora a ƙasar Hims. Sai ya ce kar ka fitine ni, bana so. Umar ya ce ai baka isa ba, ku ɗaura man nauyi kuma ku guje ku dare ku banni. Sai da ya naɗa shi jagora zuwa ƙasar Hims. Sa'id ibn Amir da ya zama gwamna a ƙasar Hims, irin rayuwa da ya yi rayuwa ce ta bala'i, rayuwa ta bala'i, ba isasshen tufa, ba isasshen abinci.
Na'am. Subhanallah. Ba isassan tufa na sawa ba. Subhanallah. Abinci.
Yana cikin wannan matsala a matsayin gwamna ba na jiha guda ba, na yanki guda. In a da ne za a ce kamar idan North East ne za a ce Bauchi, Gombe a yanzu kenan, Yobe, Borno, Taraba, Adamawa.
Taraba, Adamawa.
To kamar gwamnan yanki guda ne Sa'id ibn Amir. Akwai lokacin da a taƙaice tawaga manyan gari suka yi tawaga suka zo wurin Umar garin Madina.
Na'am.
Sai Umar ya ba su umarni ya ce idan kuka koma ƙasar Hims ku rubuto min sunayen talakawan ku fakiri da masakai in biya musu bukatu. Da suka koma ƙasar Hims suka rubuta sunayen talakawa da fakirai.
Na farko.
Sai aka aiko wa Umar.
Na'am.
Umar ya karɓi takarda yana karantawa, fulanun faqirun, fulanun miskinun, fulana faqira, fulana miskina. Sai ya zo kan gwamnan su Sa'id ibn Amir, sunansa yana cikin jerin sunayen waɗanda suke bukatan a taimaka musu.
Talakawa.
Sai ya tsaya cik, Umar ya ce wa man Sa'id ibn Amir, wani Sa'id ibn Amir kuke nufi?
Sai suka ce amiruna. Umar ya ce musu amirukum faqirun, shugabanku fakiri? Suka ce ƙwarai da gaske. Ya ce ban ga ta zama ba. Ya yi maza maza ya sa kuɗi dinari cikin jaka, ya ce kafin ma a kai wa sauran ku aika masa, ku kai masa. Da aka yi mai gida aka ajiye mai cus. Ya ce meye wannan a garin Hims?
Na'am.
Sai aka ce Umar ne ya aiko ma wannan kuɗin. Sai ya miƙe yana nesa da kuɗin yana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, yana ja da baya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dakhalat alayya dunya litufsida akhirati wa hallat alfitnatu fi baiti. Duniya ta shigo gidana don ta ɓata min lahira, fitina ta sau faɗo wa gidana. Ya ɗaga murya yana maimaita wannan kalma, matarsa ta jiyo ta fito daga gida. Ta ce me ya faru? Amma ta amirul mu'minin, labarin mutuwar Umar ne ya iso ma? Sai ya ce mata bal a'zamu min zali, abin da ya faɗo wa gidanmu ya kuma mutuwar Umar zafi. Ta ce musulmi ne suka je yaƙi aka kakkashe su gaba ɗaya. Ya ce mata ya mafi wannan. To me shi? In ji matar, saboda mace ce mai addini. Mu rabu da wannan abin mana. Ya ce Umar ne ya aiko mu wancan wancan kuɗin domin mu taimaka wa kanmu. Ta ce ka san ko muna cikin matsala. Sai ya ce mata ai maƙotanmu sun fi mu buƙatar wannan kuɗin. Ta ce bismillah mu raba musu, suka raba musu. Suturarsa ɗaya, matarsa suturanta ɗaya. Idan zai wanke suturarsa zai ari suturar matarsa, matar ta zauna a ɗaki sai ya bushe sannan ya fita waje. Haka yake jagoranci, ga yunwa ga rama. Haka nan suke shugabanci har suka mutu suka koma ga Allah. Duk sahabban nan da muke ji ridwanullahi anhum ajma'in, ba kuɗin suke nema su ci ba, kuɗin ne yake bin su.
Su ba kuɗin suke nema su ci ba, a kuɗin ne yake bin su kuma suna gudu, su kuma suna gudun shi.
A da kuɗin ne halaliyansu ne yake bin su, gudu suke, halaliyan yana kiransu.
Suna na'am.
Amma yau ba halaliyan ne yake bin mu ba, ba mu ne muke neman halal ɗin ba, haram ɗin ba shi yake neman mu ba, haram ɗin ma gudu yake, amma mu muna ina za mu samu haram ɗin.
Ƙwarai ana bin shi aka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Saboda haka shugabanni, abin da ya kama daga shugaban ƙasa zuwa gwamna zuwa senator zuwa rep zuwa member na House of Assembly zuwa ciyamomi zuwa mai unguwa zuwa sarakuna, shugabanci da kuka yi wallahi Allah zai tambaye ku.
Na'am.
Kuma akwai abin da ake ce masa accountability, tambayar kuɗi da ka rubuta ka yi approving ya fita, da wanda ka karɓa, da aiki da kai, da wanda ba kai ba, sai an tambaye ka kuma sai ka ba da ansa.
Inna lillahi wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mana ina ganin za mu dasa aya a nan saboda yanayin lokaci, sai kuma idan Allah ya kadarta mana wata haɗuwa ta gaba insha Allahu ma tattauna wasu maudu'ai masu matuƙar muhimmanci.
Na barakallah, barakallah fi,
Allah subhanahu wata'ala ya ba da ikon gyarawa.
barakallah, barakallah fi.
A madadin shi Sheikh Abubakar Kyari Muhammad da ya kasance da mu a wannan awa da muka yi shiri na musamman, Allah subhanahu wataala ba mu ikon aiki da abin da su malam suka karantar da mu. Sai abokan aiki da suka hada da Abdullahi Umar da ke ɗaukan hoto, Ahmad Ishaq da kuma Umar Tahir, sai Rabiu Ibrahim Yusuf da ke jagorantar shirin. Ni mai gabatarwa Umar Alhaji Yusuf nake cewa ku kasance lafiya, ku ci gaba da kasancewa da shirye-shiryen Africa TV 3 ko da yaushe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.